الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 278 a karatu da muke gabatarwa na littafin al'imam Bukhari mai suna Al'adabul Mufrad. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za mu gabatar da sharhi a kan hadisi na 242 kaɗai a yau insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan lokutan hana bacci. Lokutan hana barci. Al-Imam Bukhari ya yi masa babi na 593, babu naumi akhirin nahari, babi game da bayani akan barci a ƙarshen yini, barci a ƙarshen yini. حدثنا محمد بن مقاتل المروزي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك. Duk sa'ilin da kaga al-Imam Bukhari ya ce akhbarana Abdullahi kadai, yana nufin Abdullahi bin Mubarak. قال حدثنا مسعر بن كدام الهلالي عن ثابت بن عبيد الأنصاري عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، ya ce an ibni Abi Laila, sunan shi Abdurrahman, tabi'i ne, Allah ya masa rahama. An Khawwat ibn Jubairin al-Ansari, shi wannan sahabin manzon Allah ne, Khawwatu bin Jubairin al-Ansari, kana min as-sahaba wa kana badariyan, yana cikin sahaban Annabi Muhammad, mutanen Madina, kuma yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar. Allah ya ƙara masa yarda. To wannan maganar sa ce, maganar wannan sahabi ne, bai jingina maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Qala Khawwat ya ce naumu awwalin nahari khurqun, barci a farkon yini jahilci ne. Naumu awwalin nahari khurqun, idan aka ce khurqun ana nufin jahalun, barci a farkon yini jahilci ne. Wa awsatuhu khulqun, kuma a tsakiyar yini halin ƙwarai ne, wato hali ne mai kyau idan mutum ya barci a tsakiyar yini. Wa akhiruhu humqun, kuma barci a ƙarshen yini wauta ne. Kaga yadda ya jera waɗannan nau'ukan bacci guda uku: barci a farkon yini jahilci ne, a tsakiyar yini halin ƙwarai ne, a ƙarshen yini wauta ne. Abinda ake ce ma wauta Kamar yadda Ibn al-Asir ya fassara a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na farko shafin 442, ya ce haqiqatul humki, haƙiƙa ne abin da ake nufi da wauta shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ka aje abu a wurin da bai kamata a aje shi ba, ma'al ilmi bi qubhihi, duk da cewar ka san abin ba shi da kyau. Abinda ake nufi da wauta shine mutum ya aikata abin da ya san ba daidai ba ne, da kansa ya san ba daidai ba ne, wani shi ake nufi da wauta. To wannan magana ta Khawwatu bin Jubairin tana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, tana mujallar na 6 shafin 262, ma zukira fil qa'ila nisfan nahar. Akwai babi da Ibn Abi Shayba yayi yana bayani game da hadisai da aka samu dangane da falalar baccin ƙailula da rana. Yanda lafazin ya zo a kitabun Musannaf, an Khawwat ibn Jubairin qala kana nawmu awwalin nahari kharqun, barci a farkon yini jahilci ne, wa awsatuhu khulqun, kuma barci a tsakiyar yini halin ƙwarai ne, wa akhiruhu humqun, kuma barci a ƙarshen yini wauta ne. Yana kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi na 7797, yana Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 4407. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, yana mujallar na 11 shafi na 58, ya ce a kharaja Sufyan ibn Uyayna fi jami'ihi min hadithi Khawwat ibn Jubair radiyallahu anhu mawqufan. Kaga kenan hadisin ya tsaya ga shi wannan sahabi Khawwatu, hadisin ya tsaya gare shi, bai dangana maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Naumu awwalin nahari kharqun wa awsatuhu khulqun wa akhiruhu humqun. Ibn Hajar ya ce wa sanaduhu sahihun. So kaga kenan wannan maganar babu shakka ta inganta daga wannan sahabi. Maganar nan babu shakka gaskiya ne, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi haka, kuma gashi babban sahabi ne. Domin ina aka ce sahabi ya halarci yaƙin Badar, to yana mataki na biyu na daraja a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin bayan khulafa'ur rashidun, bayan al-mubashsharuna bil janna, waɗanda ke bin bayan su ne ashabu Badarin, waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Wannan yana cikin manyan sahabbai. Khawwatu bin Jubair yana cikin manyan sahabbai. Ga abin da ya faɗa. To ba shi kaɗai ba ne. Mutum na biyu shine Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin shi ma sahabi manzon Allah ne. Kamar al-Imam al-Baihaqi a littafin Shu'ab al-Iman ya kawo hadisan waɗannan sahabbai a jere, ya kawo hadisin Khawwat bin Jubair, ya kawo hadisin Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin ya ce, annaumu salasatun, shi barci iri uku ne. Fa naumun kharaqun, bacci guda ya ce jahilci ne. Wa naumun khulqun, barci guda kuma hali mai kyau ne. Sai ya ce wa naumun humqun, kuma bacci guda wauta ne. To kaga maganar su sai ta kama da maganar Khawwat ibn Jubairin, kuma dukkan su sahabban manzon Allah ne. Shine sai ya ce fa naumatu buha, barci da hantsi, ya qadi nasu hawa'ijahum wa huwa na'imun, mutane suna biyan buƙatar su, shi mutum yana bacci. Wa amma naumu khuluqin, bacci wanda ya zamanto mai kyau, shine fa naumatul qa'ila nisfin nahari, baccin kailula wanda ake yi idan rana ta raba tsakiya. Wa amma naumatu humqin, sai ce amma barci da ya zama na wauta shine naumatu min ihina tahduru salatu, mutum ya yi bacci a lokacin da sallah Lokacin sallah ya yi, ya zama to yana bacci. Kaga shi ta inda ya fassara, shi bai ce a ƙarshen yini kawai ba, ya ce kai bacci a lokacin sallah, wannan wauta ne. To akwai riwayar da ya kawo yana cewa annawmu salasatun fa nawmun khurqun wa nawmun khuluqun wa nawmun humqun, fa amma nawmatul khuruqi fa nawmatu duha yaqdi an-nasu hawaijahum wa huwa na'imun, wa amma nawmatu khuluqin fa nawmatul qa'ila nisfan nahari. Baccin da mutum zai yi idan rana ta raba tsakiya, wannan bacci ne mai kyau saboda ya dace da sunnar Manzon Allah. Wa amma nawmatu humuqin fa nawmatun hina tahduru salawatu. Kaga wannan ya nuna duk sa'ilin da za a yi wata sallah sai mutum yana bacci, wannan baccin na wauta ne. Al-imamu Tahawi, Allah ya masa rahama, Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad at-Tahawi, shekararsa 1124 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 321. Wato Allah ya masa albarka, ya rubuta littafi muhimmi. Wannan littafin ya masa suna Sharhu Mushkilil Asar. Wato yana kawo hadisai waɗanda suke da matsala ta wajen fahimta, sai ya warware waɗannan hadisan, ya warware wannan matsalan a littafin. Littafin sa muhimmi ne. Wannan ya zo a mujallar na 3, shafi na 92, da ya kawo hadisai da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad. Kamar misali waɗannan hadisai da muka karanta guda biyu, na ɗaya hadisin Khawwat ibn Jubair, na biyu hadisin Abdullah bin Amrin. Waɗannan sahabbai duka suna nuna barci kashi uku ne. Sai ya ce fakarihu bihin nawmu ba'da al-asr. Kaga kenan sahabban Annabi Muhammad sun kyamaci mutum yayi bacci bayan la'asar. Idan an yi sallar la'asar mutum yayi bacci. Wa shadda zalika indahum, kuma sun tsananta. Sai ya ba da misali ya ce bima qaddara wainahu fihi an Abdullah bin Amrin. Kaga ga hadisin Abdullah bin Amrin sahabi ne. Wa ma ruwaya fihi an Khawwat ibn Jubairin, ga kuma hadisin Khawwat ibn Jubair wanda shi ma sahabi ne. Ya nuna tabbas babu shakka sahabbai suna tsanantawa game da hana mutum ya yi bacci a bayan la'asar. To sai na uku, al'imamu Tahawi sai ya kawo labarin da ke nuna akasin haka, shine labarin da Abdullah bin Yusuf al-Kala'i ya bayar. Abdullah bin Yusuf al-Kala'i wani malamin Misra ya ce ra'aitu Laitha bin Sa'adin al-Fahmi. Akwai tabi'i da ake kiransa Al-Laitha bin Sa'adin. Sai shi wannan tabi'in yake cewa ya ga Al-Laith bin Sa'adin wa qad raha ila al-masjid, ya taho masallaci qariban min salatil maghrib, kusa da sallar magariba. A lokacin da ya zo masallaci, faƙala lahu Bakar bin Mudar al-Misri. Waɗannan tabi'ai ne mazauna Misra, Egypt. Al-Layth bin Sa'din ya ga sahabban Annabi da yawa, tabi'i ne amma mazaunin Misra ne. Bakar bin Mudar al-Misri shi ma haka. To a lokacin da shi wannan tabi'in ya zo masallaci, shine Al-Layth bin Sa'din, sai Bakar bin Mudar al-Misri ya ce masa: mali araka ya Abul Harithi muhayyajal wajhi, ya aka yi na ga fuskarka ta canza? A san mutumin da ya tayi daga bacci za ka ga fuskarsa ta canza. Faƙala, sai ya ce: inni sallaitu al'asara, na yi sallar la'asar, thumma saraftu ila manzili, sai na koma gida, fanimtu, sai na yi bacci, thumma ruhtu hadhihi sa'a, shine na fito daga gida a yanzu na taho masallaci saboda sallar maghrib, shi yasa kaga fuska na ta canza. Sai Bakar bin Mudar al-Misri ya ce masa: Awa ma qad alimta ma qad ruwiya an rasulillah? Ashe baka san hadisin da aka ruwaito daga manzon Allah ba kenan? Fi naumi ba'da al-asri, mutum yayi bacci bayan la'asar. Sai Al-Layth bin Sa'd ya ce la, ban sani ba. Dukan su tabi'ai ne. Sai shi wannan tabi'in ya ce masa, wato Bakar, sai ya ce haddathani Uqayl bin Khalid an ibn Shihab anna Rasulullah. Kaga hadisin bai zamanto marfu'un ba, hadisin mursal ne, saboda Ibn Shihab ba sahabi ba ne. Yake ce masa Uqayl bin Khalid ya karanta da ni hadisin nan, ya karbo daga al-Imam Zuhri, shine Ibn Shihab, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce man nama ba'da al-asri, wanda ya barci a bayan la'asar, fakhtulisa aqluhu, sai aka ƙwace mar hankali, aka raba shi da hankali, ya zama taɓaɓɓe, fala ya lumanna illa nafsahu, to kare ya zargi kowa face kansa. To yanzu kaga an samu hadisin da aka dangana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma hadisin yana da illa. Illarsa hadisin mursal ne, Ibn Shihab, al-Imam Zuhri ba sahabi ba ne. To sai shi Al-Layth bin Sa'adin da yake tabi'i ne, sai ya ce ma samitu bi hadha min hadisi Rasulillah, ni ban taba jin wannan a matsayin hadisin manzon Allah ba, ba hadisin manzon Allah ba ne. Sai ce fa kana hadha alhadisu munqati'an, wannan hadisin wato yana da gibi, bai isa ga Annabi Muhammad ba, saboda wanda ya rawaito shi tabi'i ne, babu sahabi. Sai ce wa kana ma rawainahu qablahu aula minhu littisalihi bi rasulillah. Shine sai shi al-Imam Tahawi da ya kawo waɗannan labarai a cikin littafinsa Sharh Mushkil al-Asar, sai ce kaga kenan waɗancan hadisai biyu na farko, da maganar Khawwatu bin Jubair da maganar Abdullah bin Amrin, ko da yake ba sahabbai ba, ba maganar Annabi ba ne, amma sahabbai ne, maganar da suka yi ta fi ƙarfi akan wannan maganar da aka jingina ta ga manzon Allah. Dalili kuwa saboda ita wannan maganar ba ta inganta ba. Saboda haka idan ka ji an ce wanda ya barci a bayan la'asar ya haukace, wato bacci bayan la'asar yana iya kawo hauka, wannan hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, mujallar na farko, shafin 112. Saboda haka yasa har ma Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya kawo hadisin nan sai ya ce wa laqad a'jabani jawabul Layth haza, ai amsar da wannan tabi'i ya bayar, amsar ta burge ni, amsar ta burge ni. Me yasa? Sai ce fa innahu yadullu ala fiqhin wa ilmin, ya nuna wannan tabi'in yana da ilimi, mai fahimta ne, wala ajab. Yace kuma dan an ce ma tabi'i mai fahimta ne, wannan ba abin mamaki ba ne. Fa huwa min a'immatil muslimin, saboda yana cikin shugabannin musulmai. Idan aka ce tabi'ai, to baya ga sahabban Annabi babu waɗanda ke gaba da su. Sai ya ce wal fuqaha ma'rufin, idan ana ƙirga masu fahimta a tarihin musulunci, babu shakka ana saka Al-Layth bin Sa'din a ciki. Wa inni la'alamu anna kaseeran min al-mashayikh al-yawm yamtani'una min an-nawm ba'da al-'asr. Sai shi Albani yake cewa a yau ɗin nan na san manyan shaihunnai waɗanda ba sa yin baccin yamma, walau kanu bi hajatin ilaihi, ko da suna da buƙata, ko da suna da buƙata. Fa idza qila lahu, idan aka ce mar me yasa ba za ka yi bacci da yamma ba, sai ya kawo hadisin nan ya ce fihi da'ifun, baya ga cewar hadisin yana da rauni. Ajabaka alal fawr ya'malu bil hadisi da'if fi fada'il al a'mal. Idan ka ce hadisin yana da rauni, sai a ce a idan hadisin yana da rauni ana iya amfani da shi abin da ya shafi falala. Yace fa ta'ammal farqa bayna fiqhi salaf wa ilmi al khalaf. Saboda haka yasa fahimtar magabata tana gaba da fahimtar malaman baya. Matukar hadisi bai inganta ba, ba a aiki da shi. Wannan shine gaskiya. To sai na huɗu shine hadisin Asma'u bintu Umais.
Asma'u bintu Umais, matan Ja'far, bayan rasuwan shi ta auri Sayyidina Abubakar, bayan rasuwan Sayyidina Abubakar ta auri Sayyidina Ali bin Abi Talib, kuma duka ta haihu da su. Tana daga cikin manyan sahabban Annabi, Asma'u bintu Umaisin, Allah ya kara mata yarda. To ita ke ba da labari, ta ce inna Rasulallahi sallar zuhura, akwai ranar da Annabi ya sallan azahar, thumma arsala Aliyan fi haja, sai ya aiki Sayyidina Ali yana da wata buƙata. Faraja'a, a lokacin da Sayyidina Ali ya dawo, wa qad salla an-nabiyyu al-asra, a lokacin Annabi ya riga ya sallar la'asar, wato Annabi ya yi azahar sannan ya aiki Sayyidina Ali bin Abi Talib. To Sayyidina Ali da ya tafi, kafin ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin la'asar ya yi, har manzon Allah ya sallar la'asar. Sayyidina Ali yana dawowa, fa wada annabi ra'sahu fi Hijr Aliyin, sai Annabi ya ɗora kansa akan cinyar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zaune, sai Annabi ya ɗora kansa akan cinyar shi, sai ya yi bacci. Fanama falam yuharrikhu, shi kuma Sayyidina Ali bai son ya tayar da Annabi, kuma ashe Sayyidina Ali shi bai sallar la'asar ba, kuma gashi baya son ya tada manzon Allah. Hatta gabata shamsu, ana nan zaune sai rana ta ɓuya, rana ta faɗi, kaga Sayyidina Ali bai sallah ba. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya farka. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya farka ya gane cewa Sayyidina Ali bai sallar la'asar ba, sai ya ce Allahumma inna abdaka Aliyan, ya Allah ga bawanka Ali, yahtabasa bi nafsihi ala nabihi, ya ƙi yayi motsi saboda kar ya farkar da annabinsa. Na kwanta akan cinye shi, bai yi motsi ba saboda kar ya farkar da ni, saboda girmama ni. Farudda alaihi shamsa, ina roƙonka Allah ka dawo masa da rana, sai ya yi sallah kafin nan ta ɓuya. Shi ne Asma'u bintu Umaisin ta ce fatala'ati shamsu, muna kallo sai rana ta ɓullo, hatta rufi'at alal jibali wa alal ardi, sai da ranar ta ɗaga saman duwatsu. Wa qama Aliyun, Sayyidina Ali ya tashi, fa tawadda yayi alwala wa sallal asra, ya sallar la'asar, yana gamawa sun magara gabar sai rana ta ɓuya. Wannan hadisin yana al-Mujam al-Kabir, al-Imam Tabarani. Kuma hadisin nan malamai da yawa suna kawo shi a littafai, musamman in suna magana akan falalar Sayyidina Ali. Amma hadisin bai inganta ba, ba gaskiya ba ne. Yana Tartibul Mawdu'at, hadisin 106. Amma suna abin da ya sa malamai ke kawo shi saboda su nuna cewar shi kansa manzon Allah ya yi bacci bayan la'asar, saboda ya aiki Sayyidina Ali bayan azhar. Sayyidina Ali da ya tafi, kafin ya dawo la'asar ta yi, Annabi ya yi sallah. Sayyidina Ali na zuwa yana zaunawa, manzon Allah sai ya ɗora kansa akan cinye shi ya kama bacci. Kaga ya gwada cewar manzon Allah ya yi barci a bayan la'asar. Amma duk da haka hadisin bai inganta ba, cewar Allah ya dawo da rana ga Sayyidina Ali, wannan ba gaskiya ba ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ko shakka manzon Allah ya faɗa, ma hubisati shamsu ala basharin qattu. Manzon Allah ya ce ba a taɓa tsara rana ta ƙi ɓuya saboda ɗan adam ba. Ba mamaki an tsare ta saboda wasu dalilai. Abin da shi Annabi ya faɗa, ala basharin, a tsara rana ga ɗan adam ta ƙi ɓuya saboda ɗan adam. Manzon Allah ya ce illa ala Yusha'a ibn Nunin, sai ga Annabi Yusha'u alaihi salam, shi kadai a tarihin duniya karkab rana ta ƙi ɓuya saboda ɗan adam sai dalilin Annabi Yusha'u. Shi ɗin ma manzon Allah ya ce layali ya sara ila Baitul Maqdis, A da kwanakin da ya kai farmaki yaƙi, lokacin da yaƙi ya isa birnin Jericho, wannan birnin yana nan har yanzu. Birnin Jericho yana yankin Filistin, da Larabci suna kiran shi Ariha'u. Yana daga cikin mafi daɗewar birane a duniya. Annabi Yusha'u ya kai hari wannan gari. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5612. Hadisin nan ya inganta. Annabi ya tabbatar ba a taɓa samun annabin da Allah ya tsare mishi rana ba ta ƙi ɓuya sai Annabi Yusha'u alaihi salam. Kuma annabi ya bayyana dalili saboda sun kai yaƙi birnin Ƙudus. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, babu qaulin nabi uhillat lakumul ganaim, inda annabi yake bayanin cewa ita ganima bata taɓa halatta ga wani annabi ba sai dai Annabi Muhammad. Da can idan an yi yaƙi ba a cin ganima. To shi a ƙarƙashin wannan babin al-Imam Bukhari sai kawo hadisin Abu Huraira, shine hadisin 2956. Kamar riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaza nabiyyun min al-anbiya. A wannan riwayar bai bayyana sunan shi ba, amma kamar riwayar ta farko da muka karanta, annabi ya kira sunansa Yusha'u bin Nunin. Annabi Yusha'u alaihi salam shine ya jagoranci Banu Isra'il a bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam. Bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam babu wanda ya jagoranci Banu Isra'il sai Annabi Yusha'u. To shine annabi ya ce gaza nabiyyu min al-anbiya. Kafin ma a tafi yaƙin, Annabi Yusha'u sai da ya tara mutane ya musu huɗuba, ya ce la yatba'uni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha. Idan mutum yayi sabon aure bata tare ba, kar ya bi ni wannan yaƙi, in ji Annabi Yusha'u. Za a je za a tafi gwabza wani yaƙi ne wanda Banu Isra'ila ba su taɓa irinsa ba. Sun ƙi su tafi wannan yaƙin a zamanin Annabi Musa yana da rai. Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya ce musu mu shiga ƙasar da yaƙi, shine suka ce a'a, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Ka je da kai da Allahn ku je ku yaƙe su, mu ba za mu shiga ba. Shi na Annabi Musa yake ce ma Allah, to yanzu dai na gane daga ni sai Annabi Haruna su mu kaɗai nake da garantin imaninmu. Abinda nake so da kai, ka raba tsakanina da mutanen banza. Kaga rabuwar da Annabi Musa ya da Banu Isra'ila kenan. Annabi Musa ya ce ya Allah, ko kabari na kar ka nuna wa mutanen nan. Saboda haka dukkan su babu wanda ya san kabarin Annabi Musa, babu wanda ya san kabarin Annabi Musa sai Annabi Muhammad. To bayan shine Allah ya musu hukunci, ya ce tunda sun faɗi wannan to ba za ku su isa garin ba. Allah ya hukunta musu ɗimuwa tsawon shekara 40. Saboda haka Banu Isra'ila suka dinga ɗimuwa a daji, ba su isa wani gari sai da suka yi shekara 40, horo da Allah ya musu. To yanzu shekaru 40 sun cika, Annabi Yusha'u shi zai jagorance su a shiga wannan gari da yaƙi. Shi na Annabi Yusha'u ya ce to yaƙin ma ba za a yi da mutumin da ya raba hankalinsa ba, domin idan ka yi sabon aure tunaninka shine ka tare matarka. Annabi Yusha'u ya ce to duk wanda ya sabon aure in dai bata tare ba kare bi shi. Walamma yabni biha, in dai bata tare ba. Wala ahadun bana buyutan walam yurfa suqufaha. Haka mutumin da ya kama gini bai yi jinka ba, shi ma kare bi mu, saboda hankalinsa yana wajen jinkan. Wala rajulun ishtara ganaman aw halifatin wa huwa yantaziru wiladaha. Mutumin da ya sayi dabbobi kamar awakai ko shanu masu ciki, saboda haka yana fatan za su haihu, ita to shi ma kare bi mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fagaza, Annabi Yusha'u sai ya tafi yaƙi. Fadana min alƙaryati, ya kusa shiga garin daidai salatul asri, lokacin la'asar yayi, au qariban min zalika. To sai ya fahimci rana za ta faɗi ba su shiga garin nan da yaƙi ba.
To sannan kuma akwai dokar Allah akan banu Isra'ila. Idan an shiga Asabar ba za a yi wani aiki ba. Idan kuwa rana ta ɓuya a ranar a yinin Juma'a, to an shiga Asabar. Wannan yana cikin dalilai waɗanda suke nuna cewar ita Juma'a tana ƙarewa idan rana ta ɓuya. Yinin Juma'a yana ƙarewa da zarar rana ta ɓuya. Saboda haka magariba da za a yi a wannan yini magariban Asabar ne, wato dare ne farko kafin yini. Wannan ya samu hadisi ingantacce daga manzon Allah. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a duk duniya a tsawon shekara dare ne farko kafin yini, sai dai dare ɗaya shine wanda yini yake gabansa, shine daren Arfa. Banda daren Arfa, duk wani dare da ka sani na yinin wato na yinin gaba ne. Yanzu misali ita Arfa, inda za ka taho Arfa rana ta ɓuya, ka samu hajji. Ko da a cikin dare ne ka zo Arfa rana ta ɓuya, wannan daren na Arfa ne. A maimakon daren yinin gaba sai zama daren yinin baya. Arfa ce kaɗai Allah maɗaukake canza ta. Annabi Yusha'u ya ga cewar ba a ma shiga garin ba rana za ta ɓuya, au qariban min zalika. Sai Annabi Yusha'u ya ce ma rana, kaga ba ma addu'a ya ba, umarni ya ba ma rana, annabin Allah, innaki ma'amura wa ana ma'amurun, ke umarni aka yi miki, ni ma an min umarni. Sannan sai ya ce, Allahumma ya Allah, ihbis ha alaina, ka tsara ranan nan a kanmu sai mun gama gwabza yaƙi sannan ta ɓuya. Shi ne manzon Allah ya ce fahubisat, sai aka tsara rana hatta fataha Allahu alai, sai da Allah ya bashi nasarar wannan birnin. To wannan ya samu hadisin Abu Huraira, ya samu hadisin Abdullah bin Abbas, yana cewa Yusha bin Nun hina qatala al-jabbarina yawm al-jum'a falamma adbarat ash-shamsu. A lokacin da Annabi Yusha'u ya ga cewar rana ta juya, khafa an tagiba qabla an yafruga minhum, yana tsoron rana za ta ɓuya kafin ya gama yaƙi. Wa yadkhulu sabtu, idan rana ta ɓuya an shiga Asabar. Fala yahillu lahu qitaluhum fi, idan an shiga Asabar fa haramun ne yayi yaƙi a cikin wannan daren. Fada Allah faradda alaihi shamsa, ya roƙi Allah kuma Allah ya dawo da ranan. Ga hadisin ta riwayar Abdullahi bin Abbas yana gwada cewar ranan ta kusa faɗuwa sai Allah ya ɗaga ta. Amma hadisin Abu Hurairah fa wanda yana Sahih Bukhari, Allah ya tsara ranan ne bata ma faɗin ba sai da aka gama, ya tsare ta a wuri guda hatta faraga min qitalihim. Hadisin Abdullahi bin Abbas yana al-Musnad, yana kuma kitab Musannaf bin Abi Shayba da Musnad al-Imam al-Bazzar. So wannan shine abin da ya inganta, babu wani annabin da aka tsare mishi rana sai Annabi Yusha'u, wanda ya tabbata a hadisai ingantattu daga manzon Allah. To duk inda kaga hadisi cewar Allah ya dawo da rana masayyiduna Ali ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yaƙin Khandaq an dawo da rana sai da manzon Allah ya sallala asar, wannan duk ba su inganta ba. Wannan shine abin da ya inganta kamar da manzon Allah ya faɗa, ma hubisati shamsu ala basharin qattu illa ala Yusha bin Nunin. Babu ɗan adam da Allah ya taɓa tsara rana domin shi sai da Annabi Yusha kaɗai kadai. To amma abin da ya sa al-Imam Tahawi ya kawo hadisin nan saboda ya nuna maka an taɓa samun riwaya wanda take nuna cewar Annabi ya yi bacci a bayan la'asar, amma dai hadisin bai inganta ba. To sannan na biyar, kaga mun samu tabbas daga sahabban manzon Allah waɗanda sun kyamaci bacci bayan la'asar. To sannan akwai kamar misali tabi'ai, daga cikin tabi'ai akwai al-Imam Makhul, Makhulu Dimashqi, shi ma labarinsa yana cikin kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, saboda Ibn Abi Shayba yayi babi sai ya rubuta sunayen waɗanda suke da fahimtar cewa bacci iri uku ne. Yana mujallar na 6 shafin 262.
Hadisin Abdurrahman bin Yazid bin Jabir an Makhul yana cewa annahu kana yakrahu an-nawma ba'da al-asr. Al-imam Makhul shi ma yana cikin waɗanda sun kyamaci a yi barci a bayan la'asar. Yana cewa ya khafu ala sahibihi minhu al-waswas. Idan mutum yana ce ma bacci bayan la'asar, to zai gamu da ciwon waswasi. Al-imam Makhul yana faɗin haka, ya ce ana tsammani mutumin da ya mai da ɗabi'arsa ita ce bacci bayan la'asar, wannan mutumin zai samu matsalar waswasi. To akwai riwayar da ta zo ta Annu'man bin Munzirin al-Ghassani game da al-imam Makhul har yanzu, ya ce kuntu na'iman ba'da al-asr bi Dabiqin. Akwai wani gari da ake kiransa Dabiq. Dabiq wani birni ne a da, amma a yanzu yana iyakokin Turkiya da Syria, saboda shi dama al-imam Makhul mutumin Syria ne. To ya ce ina wannan birnin Dabiqo ina bacci bayan la'asar, fa'atani Makhulun, sai Makhul ya taho, farakasani bi rijlihi raksa, ya shure ni da kafansa, sai ya ce min qum faqad uqibta, ya ce ka tashi, yana farkar da shi daga baccin. Sai na ce wa ma za ka yi Abu Abdullah, me yasa za ka tada ni ba ina bacci na? Sai ce inna hadhihi sa'a, kaga wannan lokaci bayan la'asar ɗin nan, fiha khurujul qaumi, lokaci ne wanda aljanu suke watsuwa, wa fiha intisharuhum, a lokacin suke warwatsuwa, ya'ani aljin, a lokacin aljanu suke fitowa suna warwatsuwa a duniya. Wa fi hadhihi raqda, wannan kwanciyar da kayi dalilinta ne takunul khabala, ake samun cutar hauka, in ji al-imamu Makhul. Al-imamu Makhul babban malami ne. To ya gaya masa wannan, shine sai ya ce fa in qala qa'ilun faqad ruwiya fi an-nawmi fi an-nahari shay'un yujibu al-karaha siwa ma zakartu. Al-imam Tahawi ya kawo labarin nan har yanzu, tunda an samu misali da sahabban manzon Allah, sai kawo misali da tabi'i. Tabi'i shine Makhul. Sai ce to idan ka ce wannan fahimtar Makhul ne, sai ya ce qad ruwiya zalika an Usman, ai an samu hadisi daga Sayyiduna Usman bin Affan. Kaga Sayyidina Usman ko sahabi ne, babban sahabi ne. Sayyidina Usman ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna subhata tamna'u ba'd rizqi, baccin safe yana hana wani sashi na arziki. Idan mutum yana baccin safe to ba zai arziki ba. Al-Imam Tahawi ya kawo hadisin nan wanda riwayar Sayyidina Usman ce. To sai al-Imam Tahawi ya ce gaira anna ahlal isnadi yudha'ifuna hadha al-isnada, sai dai wannan hadisin ma da aka jingina shi ga Annabi, masana isnadi sun ce hadisin bai inganta ba, kuma gaskiya ne. Saboda haka duk wani hadisi da kaje an ce barcin safe yana kawo talauci, wannan hadisin bai inganta ba. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 319, hadisin bai inganta ba. Amma babu shakka za ka gani ana cewa ai idan mutum yana baccin safe to shi da talauci sun kulla. In ka dubi littafin Alfawakihu Dawani, sharhin Risala ta Ibn Abi Zaidin Alƙairawani, littafin al-Imam Nafrawi, Alfawakihu Dawani, a juzi na farko shafin 397, ya ce su'ila Malikun anin naumi ba'da salati subhi. An tambayi al'imamu Malik mutum ya yi bacci bayan sallar asuba. Faƙala, sai al'imamu Malik ya ce ma a alamuhu haraman, ni ban ga inda aka ce haramun ba ne. Kaga kenan babu laifi ka kwanta ka yi baccinka bayan sallar asuba. Al'imamu Malik ya ce bai ga inda aka ce haramun ba ne. Sai shi mai littafin ya ce na'am, warada annal arda ajjat min naumil ulama bidduha. Akwai hadisin da aka samu cewa duniya tana ƙara, ita duniya tana ƙara idan malamai suna baccin safe, makhafatal gafla alaihim, saboda tsoron za su gafalta. Sai ce kuma ga hadisin Sayyidina Usman cewa as-subha tamna'u ba'dar rizqi, baccin safe yana hana samun arziki.
Sai ya ce fa hadisun da'afahu ahlul isnadi, shi ma dai hadisin malamai sun ce bai inganta ba. Saboda haka duk wani hadisi da ke nuna maka idan ka yi bacci ko da safe ko da yamma za ka samu matsala, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. نشدة الإمام أبو جعفر الطهاوي رحمه الله sai ya ƙara mana da wasu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da can an samu hadisin Khawwat bin Jubair, ga hadisin Abdullah bin Amrin. Sai ce fa in qala fa hal fi dhalika shay'un an ba'd ashabi rasulillah? Idan ka ce akwai wani sahabi kuma wanda ya kyamaci baccin safe da na yamma, sai ya ce ba shakka akwai, shine Abdullah bin Zubair. Kaga an samu sahabi na uku, an samu sahabi na uku, Abdullah bin Zubair, da shi ma yana cikin sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shakka. Shine ma wanda ya rawaito wancan hadisi da muka karanta: innal arda ajjat ila rabbiha azza wa jalla min nawmati ulama bi duha makhafata al-ghafla alayhi. Wannan zaka gani a littafai guda biyu. Akwai Giza'ul Albab, sharhin Manzumatul Adab, yana juz'i na 2 shafin 358, littafin Muhammad bin Ahmad As-Safarini, ya yi babi musamman akan nau'ukan baccin nan guda uku, fi inqisamin nawmi ila thalathati aqsamin. Ya tabbatar da cewa lallai an samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun kyamaci bacci da safe da kuma yamma. Sai ya ƙara da Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kaga an samu sahabbai mutum huɗu yanzu: Khawwat bin Jubair, Abdullah bin Amrin, Abdullah bin Zubair, ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda, ya ce min al-jahli an-nawmu awwalan nahari, yana daga jahilci mutum ya yi barci a farkon yini. To sannan akwai na biyar, shine Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas shi kuma Ibn Muflih ya kawo sunan shi a littafin Al'adabu Shar'iyya, yana juz'i na shafin 161. Shi ma ya yi babi yukrahu nawm ba'da al-asri, saboda ka yasa yayi hukunta barci bayan la'asar ba shi da kyau. Barci a bayan la'asar ba shi da kyau. Sai ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ra'a ibnan lahu na'iman naumata duha, ya taɓa ganin ɗansa yana kwance da hantsi yana bacci. Sai ya ce masa: ƙum, ka tashi, atanamu fi sa'atin lati tuqassamu fiha al-arzaqu, yanzu kai ana raba arziki kana bacci? Sai ya tada shi. Wa zalika li annahu waqtu talabir rizqi, saboda ai safiya ita ce lokacin neman arziki, wa sa'yu fihi shar'an wa urfan inda al-uqala. Duk wani mai hankali ya san da safe kamata a tafi neman arziki, sai zama to mutum yana bacci. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya tada shi. Na shida shine Sayyiduna Umar bin Khattabi. Sayyiduna Umar ya kai ziyara Sham a lokacin Muawiya shine gwamna. A lokacin da Sayyiduna Umar ya taho Sham, ra'a Muawiya tahamalan lahma, sai ya ga Muawiya ya yi ƙiba. Sai na Umar ya ga Muawiya ya yi ƙiba, sai ce: ya Muawiya, mahaza, ya aka yi kuma kai Muawiya na ganka ka yi ƙiba? La'allaka tanamu nawmata duha, ko dai kana baccin safe ne, in ji Sayyidina Umar. So kaga wannan kalmar ta Sayyidina Umar ai tana nuna baccin safe yana da illa kenan. So waɗannan sahabbai mutum shida sun kyamaci bacci da safe da kuma yamma. Don haka yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal kai tsaye ya hukunta cewa baccin safe da na yamma ba su da kyau. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, domin akwai almajirinsa da ake kira Almarruzi, ya ce: sami'tu Aba Abdullah ya ƙul, na ji al'imamu Ahmad yana cewa yukrahu lirrajuli an yanama ba'da al-asri, Babu kyau ga mutum ya yi bacci bayan la'asar, yukhafu ala aqlihi. Al-imam Ahmad ya ce ana tsoro zai iya rasa hankalin shi, kaga kenan zai iya samun taɓin hankali. So ba shakka waɗannan sahabbai mutum shida ya tabbata cewar suna kyaman bacci a waɗannan lokuta guda biyu. Na bakwai shine Abdullahi bin Mas'ud. Shi Abdullahi bin Mas'ud yana cewa annawmu indal mau'izati min ash-shaytan. Idan ka ji kana jin bacci a lokacin da ake wa'azi, wannan daga shaidan ne. Kaga shi bai kasa lokacin baccin kashi uku ba, yana nuna cewar dai matuƙar mutum zai ji bacci a lokacin da ake wa'azi ko huɗu ba, to babu shakka wannan daga shaidan ne. To in ka lura, duk wani hadisi da aka ruwaito daga manzon Allah bai inganta ba idan dai akan baccin sahe da baccin yamma ne. Amma kuma sahabban Annabi Muhammad fa an samu sun kyamaci abin. To idan kuwa sahabbai za su kyamaci baccin sahe da na yamma, shi kaga abin yana da asali. To sai na dalili na takwas, wato shine malamai suna cewa shi Allah Maɗaukaki ya zaɓi lokuta. Allah ya zaɓi lokuta. Akwai abubuwa da duka Allah Maɗaukaki yake zaɓa. Kan misali sammai, Allah ya zaɓi sama ta bakwai. A duniya nan fa Allah ya zaɓi bigiran Makka. To haka Allah za ka samu a cikin lokuta yakan zaɓi lokaci, yakan zaɓi guri. Sai malamai suka ce idan gari ya waye, lokacin da Allah ya zaɓa shine safe. Khassahu bit tashrif wal baraka. Saboda haka Allah ya zuba ma safiya albarka, Allah ya daraja safiya. Awwalun nahar shine ba'da salatil fajr. Ana cewa min al-ganima al-mubaraka. Idan musulmi yana son ya samu ganima, to wannan lokaci da safe ana ake samun ganima. Idan ana neman albarka, wannan lokaci ake dacewa da albarka. Ana cewa waqtu nuzulil arzaki wa hululil barakati. Yaushe Allah yake saukar da arziki a duniya, yaushe Allah yake warware albarka? Da safe ne. Kuma malamai sun ce akwai isharar da Allah ya mana a cikin Alkur'ani wanda za mu iya ganewa. Kan misali a Suratu Takwiri aya ta 18, duk abin da Allah ya rantse da shi ka sani akwai hikima. In ka ji Allah ya yi rantsuwa, to akwai dalilin da ya sa Allah ya rantse da wannan abin. Sai Allah ya ce wasubhi idza tanaffasa, ina rantsuwa da safiya idan ta yi numfashi. Wannan numfashin shine saukar da albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili kuwa malamai suna kwatanta shi da addu'ar manzon Allah, domin akwai addu'a da aka samu cewar annabi ya yi. Wannan addu'ar ta zo ta sahabbai masu ɗimbin yawa. Akwai Aisha matar manzon Allah, akwai Nubaitu bin Sharitin, akwai Jabir bin Abdullah, akwai Abu Huraira, akwai Abdullah bin Umar, akwai Abu Bakra, akwai Ka'ab bin Malikin, akwai Annawas bin Sam'an al-Kilabi, akwai Imran bin Husayn. Waɗannan sahabbai duk sun ruwaito wannan addu'ar daga bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ka yi ma al'umma ta albarka da sassafiya. Kaga kenan lokacin safe da farkon safiya shine albukur. Manzon Allah ya ce, Allah ka saukar ma al'umma ta albarka da sassafe. To kuma akwai kamar riwaya ta Imran bin Hussein, ya ce kana Rasulullah idza ba'atha sariya, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, idan manzon Allah zai tura mayaka a gadaha awwalan nahari, da sassafe Annabi yake tura su. Idan za su tafi sai ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ba shakka hadisan suna da rauni, wanda zaka gani a Da'if Sunan Ibn Majah hadisin 436.
To sannan akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake cewa bakiru talabar rizqi, ku yi sammako domin neman arziki, fa innal guduwa barakatun wa najahun, saboda sammako yana samun albarka kuma akwai nasara. Wannan shi yake nuna cewar Allah ya saka albarka masammako. In za ka sammako zuwa kasuwa ko wani abu, Annabi ya ce akwai nasara a ciki. Kuma babu shakka haka ne, domin idan ka dubi tsawon yini za ka ga safiyan nan ita ce mutum yake samun kuzari. Kuma ko da makaranta ne, yara za ka ga suna walwala da safe. Da rana ta fara zafi, jikin yaro yana samun kasala, bare kuma idan an karya to sai bacci. To shi yasa aka sanya bacci a rabin yini saboda ya zama sunna, saboda wannan bacci na rabin yini shi ke daɗa dawo da kuzari ga jikin ɗan adam. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin na Aisha yake umarni ku yi sammako ga neman arziki. Shi ma hadisin yana da rauni, ba shakka, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 2837. Hadisin yana da rauni. Duk wani hadisin da za a jingina shi ga manzon Allah wanda ke nuna aibu na baccin safe ko na yamma, kamar yadda muka ce yana da rauni. Haka kuma duk wani hadisin da ke nuna falala, to za ka samu yana da ɗan rauni, duk da cewar wannan riwaya ta samu shawahid kasira. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, don haka yasa ba ma shi kadai ba, za ka ga malamai magabata suna ƙarfafa wato waɗannan lokutan, suna ƙarfafa musu. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya yi magana a kai, yana mujallar na shafin 219: naumatul asiri jununun, naumu subhati yamna'ur rizqa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da haka, ya ce in dai zaka juri baccin yamma to zaka samu taɓin hankali. Kaga ya san hadisan suna da rauni don masanin hadisi ne, amma me yasa ya ƙarfafa? Saboda an samu fahimtar sahabban Annabi Muhammad. Ga sunan mun ƙirga sahabbai waɗanda sun tabbata akan wannan fahimta, ko da shike babu hadisi guda da ya inganta, amma sahabbai suna da wannan fahimta. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wannan gaskiya ne. Sai ya ce naumu subhati yamna'ur rizqa, baccin safe kuma yana hana arziki, li'anna zalika waqtun tutlabu fihi al-khaliqatu arzaqaha. Da safe ne mutane suke neman arzikinsu. Wa huwa waqtu qismatil arzaqi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kuma da safe ne Allah yake raba arziki. Ai shi yasa Abdullahi bin Abbas ya tada ɗansa saboda ya ga yana bacci da safe. Sai Ibn al-Qayyim ya ce fa nawmuhu hirmanu. Idan mutum zai jura bacci da safe, yana haramta ma kansa wata rahamar Allah. To amma sai ya ce illa li'aridin aw darura, sai fa idan akwai larura ko akwai wani abu da ya bijiro. Idan akwai larura to wannan babu laifi, amma idan babu larura mutum ya daina bacci da safe da yamma. Sai ce wa huwa mudarrun jiddan, yana cutarwa sosai, bil badani, yana cutar da jiki sosai. Ibn al-Qayyim Jawziya ya tabbatar da wannan, ya ce ifsaduhu lil fadalat allati yanbaghi takhliluha bir riyada. Idan ka kwanta da safe, ya ce akwai kitse na jikinka wanda inda motsa jiki kai da safen nan rana za ta ƙona wannan kitsen, amma da ka kwanta sai ya daskare. Saboda haka yasa lokacin da Sayyidina Umar ya tafi Sham, da ya ga Muawiya ya yi jiki, sai ya tambaye shi, kana baccin safe ko? Saboda in mutum yana tashi da safe yana hada-hada, to wannan kitsen ba zai taru a jikin shi ba. To Ibn Qayyim Jawziya ya faɗi wannan, sai ce fa yuhdisu takassuran wa iyan wa da'fan. To wannan shi ke sa mutum ya samu kasala, mutum ya samu gazawa, mutum ya samu rauni a rayuwarsa. Babu shakka malaman suna kyamatar bacci biyu ɗin nan, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce sai dai idan akwai larura. To wannan kuma haka nan Ibn Usaymin akwai sharhin da ya ma Riyadus Salihin, sharhu Riyadus Salihin.
Littafi ne mai albarka, a mujallar na 4, shafi na 582, Ibn Usaimin ya ce lakin walil asaf, sai ce abin takaici, aksarun yau, mafi yawanmu a yau, yanamu na fi awwalin nahari, suna yin bacci a farkon yini, wala yastayqizuna illa fi duha, ba su farkawa sai da hantsi. Da an yi sallar asuba mutum zai kwanta, ya farka da hantsi. Sai ce fa ya futu alaihim awwalun nahar, farkon yini ya kubuce. Wannan farkon yinin allazi fihi baraka, albarkan tana cikinsa. Don haka kar ka yadda bayan sallar asubahi ka kwanta, kar ka yadda, saboda akwai albarka alkhassa allati da'a biha nabiyyu, Annabi Muhammad ya roƙa Allah, al'ummata ka mata albarka a lokacin sammako, wato da sassafe. Wannan lokaci na sassafiya, Allah ka yi ma al'ummata albarka. To sai ya ce wa naumu baina salati subhi wa shuruqi shams. Idan ka kwanta lokacin da an gama sallar asuba, zaka ce kayi sallar asuba. Na'am, kayi sallar asuba, ba laifi ba ne don kayi bacci. Amma abin da yasa ake kyamar abin, saboda akwai wata albarka da Annabi ya roƙa ma al'ummar shi. Wannan addu'a da Annabi ya yi, ko da ba kasuwar za ka je ba, kar ka yi bacci, saboda ana rabon arziki. Idan kana bacci za a ce ku bashi, wannan baya buƙata. Idan ana rabon arziki, idan ka biyu, ko dai baka kama hanyar kasuwan ba, za a ce ga wani can yana zaune, ku bashi. To kuma ba wai Ibnu Usaimin kadai ba ne, duk malaman hadisi, misali kamar Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 587, Ibnu Hajar ya ce wa qad warada, an samu hadisi daga manzon Allah, annar rizqa yuqassamu ba'da salati subhi. Allah yana raba arzikin rana a bayan sallar asuba ne. Bayan an gama sallar asuba sai Allah ya raba arziki, ku ba wani, ku ba wani, ku ba wani. Wa annal a'mala turfa'u akhiran nahari. Sannan kuma yaushe ake ɗaukan aiki? Ana ɗauka ne a ƙarshen yini. Ƙarshen yini ake ɗaukan aiki a kai ma Allah. Faman kana fi ta'atin, to idan kana cikin wani aikin biyayya lokacin da ake raba arzikin, burika fi rizqihi, za a raba da kai kuma za a sa maka albarka. Saboda ka yi sa bayan sallar asuba ka zauna a masallaci kai ta zikiri sai rana ta bullo. Da yamma fa, da yamma ake ɗaukan aikin mutane ana kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatarattabu alaihi hikmatul amri bil muhafaza alaihima. Saboda ka yasa zaka gane, Ibnu Hajar ya ce zaka gane hikimar da ta sa ake son a tsare lokuta biyu ɗin nan, da bayan asuba da bayan la'asar kafin magrib, waɗannan lokuta guda biyu. Me yasa? Wal ihtimamu bihima, mu mai da hankali da su. Wa fihi tashrifu hadhihi al ummati ala ghairiha, kuma wanda wannan ma yana nuna darajar al'ummar Annabi Muhammad, darajar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yastalzimu tashrifa nabiyha ala ghairihi, kamar yadda Annabi yake da daraja sama da sauran annabawa, haka nan al'ummarsa take da daraja sama da sauran al'ummomi. Wal ikhbaru bil ghuyub, Annabi ya ba mu labarin abin da ba mu iya ganin sa. Ya tarattabu alaihi ziyadatul iman wal ikhbaru bima nahnu fihi min dabt ahwalina. Ai Annabi ya faɗa mana saboda mu ƙara aiki na imani, kuma saboda mu tsara al'amuranmu. Shi yasa Annabi ya ce bayan sallar asuba ake rabon arziki. Idan kana da hankali, idan ana rabon arziki ba bacci za ka yi ba. Hatta na tayaqqaza, kamata ya a ce mun farka, wa na tahaffaza fil awamir wan nawahi, ya zamanto duk abin da aka ce a yi mu yi, wanda aka hana mu daina. Nafrahu fi hadhihi al awqat. Idan aka ce asuba ta yi, abin da ya kamata ga musulmi shine ya ringa farin ciki, ya dinga murna. Me dalili? Bi qudumi rusulu rabbina anna, saboda jakadun Allah suna saukowa, mala'iku suna saukowa da rabon arziki, suna saukowa da karɓan ayyukanmu.
Wa fihi ilamuna bi hubbil mala'ikati lana, wanda wannan shi ke nuna cewar mala'iku suna son al'ummar Annabi Muhammad. Linazdada fihim hubban, mu ƙara soyayyar mu ga mala'iku, wa nataqarraba ila Allah bidhalika, mu riƙa kusantar Allah ta hakan. To kaga duk wani masanin hadisi zaka ga yana cewa in baccin sahen nan ba shi da kyau fa, baccin yamman nan ba shi da kyau. Ina hadisi? Ya ce a hadisi daga manzon Allah bai inganta ba, amma sahabbai da yawa sun kyamata, kuma bisa la'akari da tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, lokaci guda ne aka haramta bacci. Babu shakka inda zaka tattaro duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga lokaci guda ne kadai aka haramta bacci. Wanne ne lokacin? Shine kafin a yi sallar isha'i. Amma duk wani bacci da mutum zai ba a cewa ya yi haram, sai dai a ce bai kyauta ba. Bai kyauta ba da ya bacci da safe, bai kyauta ba da ya bacci da yamma, idan babu larura. Idan akwai larura halal ne, amma kafin a yi sallar ishafa wannan haramun ne. Akwai hadisin Aisha da take cewa ma nama Rasulullahi qabla al-isha, annabi bai taɓa barci kafin sallar isha'i ba, bai taɓa yi ba. Wala samara ba'daha, kuma annabi bai taɓa hira a bayan sallar isha ba. Da an gama isha manzon Allah zai je ya kwanta. Bai taɓa bacci kafin isha ba, kuma bai taɓa hira bayan ta ba. Riwaya ta yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 582. Amma akwai hadisin Abu Barzat al-Aslami, shi ma sahabin manzon Allah ne. Shi hadisin sa muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. In ka dubi Sahihul Bukhari, babu ma yukrahu min an-nawmi qabla al-isha, an karhanta bacci kafin a yi sallar isha'i. Yana Sahihu Muslim, babu waqtil isha'i wa ta'khiriha. Ibn al-Arabi yana daga cikin manyan malamai masana Alqur'ani, mai littafin Ahkamul Qur'an, a juzu'i na 3 shafin 326, ya ce inna Rasulullahi kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadisa ba'daha. Annabi ya hana a yi bacci kafin sallar isha, kuma annabi ya hana a yi hira a bayan sallar isha. Sai ce ammal karahatu linnaumi qabla al-isha, me yasa aka hana mutum ya yi bacci kafin sallar isha? Fali Allah yu'arridaha lil fawati, saboda ƙarshe mutum ya rasa sallar isha din in bacci ya nauyi, ya zamanto mutum bai ankara ba alfijir ya keto, kaga kuma sallar isha lokacin ta ya wuce. To wannan ya zo ta tsawatarwan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa faman nama fala namat ainuhu, faman nama fala namat ainuhu, sai da ya faɗa sau uku. Duk wanda zai kwanta to ya tabbata idansa bai yi bacci ba. Sayyidina Umar yana gargaɗi, barci kafin sallar isha'i haramun ne. Malaman farko sukan yi amfani da kalmar karahiyya, ba wai ma'anan makaruhi da muka ɗauka ba, a matsayin haramun ne. Amma karahiyatu samri ba'daha, me yasa ba a son a yi hira bayan sallar isha? Fali anna salata qad kaffarat khatayahu, saboda idan kai sallar isha Allah ya gafarta ma zunubinka. Liyanama ala salama, da zaka kwanta nan take to ka tsira. Wa qad khatama al-malakul karimul katib sahifatahu bil ibada. Lokacin da aka gama sallar isha sai ka je ka kwanta, mala'ika dama da kai sallar isha ya ta soke laifi da kai, ya ta gogewa domin Allah ya gafarta. Saboda haka lokacin da ka kwanta sai zama takardan aikinka a wannan ranan babu sharri, an riga an goge laifin. Liyanama ala salama fayamla'uha bil hawasi. Idan baka kwanta ba bayan sallar isha sai ka tafi majalisin hira, to wajen hiran nan, nan za a samu ƙarya, nan za a samu gulma, za a samu wato maganganu na laifi. Ya ji khatama hal batila aw lagwa. Saboda haka mala'ika ko yana ta rubuta ƙarin laifi. Walaysa hadha min fi'lil mu'minin. Shine Ibn al-Arabi ya ce kai wannan ba halin mutane masu imani ba ne.
Don haka yasa hira bayan isha ribar ta bata da yawa, sai dai idan addini ne, kamar da malamai suka yi magana. Wa kana Umaru yajlibu samara ba'da al-isha'i. Sayyidina Umar a lokacin da yake shugabanci yana aibanta mutane su riƙa yin hira bayan isha, wa yatufu bil masjid, saboda haka yana zagaye masallaci ba'da al-isha'i al-akhirah. Idan an yi sallar isha, Sayyidina Umar zai zagaye masallaci da sanda. Ilhaqu bi rihalikum, ku tafi gida ku kwanta. La'alla Allah an yarzuqakum salatan fi buyutikum. Ko ma gida in ma sallar za ka yi, ba mamaki ka samu arziki saboda sallar da kai a gida, na masallaci ya ƙare. Yadribu ala samri, in ko ya ga wasu sun tsuguna suna hira ne, to ba shakka zai saka musu sanda. Yana cewa a samaran awwalan laili, to hira za ku yi a farkon dare, wa nauman akhirahu, ku yi bacci a ƙarshe ko arihu kitabakum, ku hutar da littafinku. Sai na Umar sai ya bi su da sanda. To kaga kenan mutanen farko ba shakka sun tsananta game da abin da ya shafi hira bayan sallar isha, matuƙar babu dalili ba shi da amfani. In ka dubi tsarin ibadar Annabi Muhammad, babu shakka mutum ba zai ringa hira ba bayan sallar isha'i, sai dai idan akwai larura. Saboda shi kansa manzon Allah yakan zauna da Sayyidina Abubakar da Umar a bayan sallar isha'i idan akwai larura, abin da ya shafi shugabanci. So al-Imam an-Nawawi ya ce al-makruh min al-hadis ba'da al-isha, zance ko hirar da ba a so bayan sallar isha, huwa ma kana fil umuri allati la maslahata fiha, abubuwan da babu maslaha, babu maslaha, amma ma fihi maslaha wa khairin, idan akwai maslaha, idan akwai alkhairi, fala karahata fihi. Wa kadhalika ka mudarasatil ilmi, haka nan kamar mutane da za su haɗu saboda bitar ilimi, ko wanda zai zauna da bako, wannan duk ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idza tala al-insanu sahara fa innahu la yu'ti badanahu haddahu min an-nawm. Ibnu Usaymin ya ce idan kai hira mai tsawo to zaka hana ma jikinka hutawa, wala yaqumu li salati subhi, wanda wannan yana iya hana ka sallar asubahi. To kaga yana da illa, yana da illoli da yawa. Saboda haka yasa duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya guje shi, to babu shakka babu alkhairi a tare da shi. Sai bayani na ƙarshe wanda shine dalilin da ya sa malamai suke kyamar bacci da safe. Babban dalili wanda ya samu hujja daga manzon Allah, wato shine zikirin safe. Wannan zikirin safe yana daga cikin zikiri mafi daraja, kamar yadda safiya ta fi daraja a tsawon yini, to haka nan ibadar safiya ta fi daraja akan ibadar da duk za ka yi a tsawon yini. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal fajr fi jama'atin, mutumin da ya sallar asuba a cikin jam'i, thumma qa'ada, sai ya zauna, yadhkurullaha, yana zikirin Allah, hatta tatlu'a shamsu, har rana ta bullo, thumma salla raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu. Manzo Allah ya ce kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, zai samu lada wanda ya yi daidai da ladar hajji da umra. Za ka ce a ya za a yi haka? Babu shakka, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yana da falala, yana kyautatta ga wanda ya so. Kuma wannan yana daga cikin sauƙin da Allah ya wa matalauta. Idan baka da kuɗin da zaka tafi hajji ko umra, bayan sallar asubahi ka zauna a gurin ka yi zikirin Allah har rana ta fito, to Allah zai rubuta maka ladar hajji da umra, in ji manzon Allah. Ba wai hajji kaɗai ba, ka ajire hajjatin wa umra da Annabi ya faɗa saboda ma ya kawar da shakka, sai ya ce tammatin tammatin tammatin, hajji cikakke, hajji cikakke, hajji cikakke. Saboda kar ma kai shakka baka tafi ƙasar Saudiya ba, amma Allah ya rubuta maka ladan hajji da umra. Wannan hikima ce ta Allah, kuma hadisi na ingantacce ne.
Yana Sahihu Tirmizi hadisin 586, Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6222, Sahihu Targhib hadisin 675. Inda aka samu saɓani game da malamai shine dole ka zauna a gurin kar ka tashi, ko kuwa in alwalarka ta ɓaci, misali ladan ma ya rushe. To kamar al'imamu Sa'adi yana cewa tun da kaga ladan da yawa, to kenan akwai doka mai tsanani, don duk abin da ya zama akwai garaɓasa za ka samu akwai inda kuma aka matse. Ba wai haka kawai za ka dinga yawo a masallacin ba. Abin da manzon Allah ya ce ƙa'ada ya zukurullah, ya zauna a gurin yana zikirin Allah, to wannan shi aka fi so, wannan shi aka fi so, karkata shi a wannan gurin ka zauna sai rana ta bullo. Amma da yawa, mafi yawan malaman suna sun ce ba laifi ba ne don ka tashi alwala ta warware, ka je ka sake alwalan ma ka dawo ka zauna, ai da babu gara ba daɗi. Amma dai wanda ya zauna bai tashi ba, babu ko shakka ya fi dacewa da hadisin manzon Allah. To wanda ya zo ta hadisin Abu Umama al-Bahili, ya zo ta hadisin Anas bin Malik. To abin da ake cewa yaushe ne ƙarshensa, yaushe ne ƙarshen, kaga rana ta bullo. Waqtalafu fi nihayati wal asahhu innahu yantahi bi tulu'i shams, rana ta bullo garabasa ta wuce. Saboda haka yasa inda za ka yi zikirin bayan rana ta bullo, to da yawa malaman suna sun ce abin da ma ka aikata bid'a ne. Saboda idan ibada tana da lokaci, in ka canza lokacin ka yi bid'a. Abinda shi manzon Allah ya faɗa, qa'ada yadhkurullaha hatta tatlu ash-shamsu. Saboda ka kai ka kwanta kana ta bacci sai da rana ta fito ka je masallaci kana zikiri. A'a, abin da annabi ya ce a gama sallar asuba kar ka tashi sai rana ta bullo. Tunda annabi ya ce hatta, kaga wannan ya gwada akwai ƙarshe. Ƙarshensa shine bullowar rana. Kuma wannan shine abin da ya dace da ayoyin Alƙur'ani masu ɗimbin yawa. In ka lura da wannan hadisi, irin wannan garaɓasa, sai a samu musulmi yana bacci bayan sallar asubahi, a maimakon ya zauna zikirin Allah sai koma ya kwanta ya bacci. So kaga wannan bai kyauta ba. Shi yasa kaga ake rinjayar da wato kyamar bacci da safen, ko da shike babu hadisi kai tsaye ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka dubi Alkur'ani zaka ga abin da ayoyi suke ta mana ishara da shi kenan. Kuma shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fifita a littafinsa Al-Wabil Sayyib, littafin da ya rubuta akan zikiri, shafin 193, yayi babi ya ce fi zikiri tarafayn nahari, yaushe ne ake yin zikirin safe, yaushe ake yin zikirin yamma. Yayi babi akai, sai ya kawo ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna cewa huma baina subhi wa tulu'i shamsi, lokacin zikirin safe daga gama sallar asubahi, don sai an gama sallar asuba. Nan ma akwai waɗanda ke kuskure, alfijir ya keto sai su yi zikirin safe ba a yi sallar asubahi ba, wai saboda yana sauri. Saboda haka da alfijir ya keto zai ta zikirin safe, in an gama sallar asuba sai ya tashi ya tafi gida. Nan kaga shi yayi abin da ya tsara ma kansa, bai yi wanda manzon Allah ya tsara ba. Abin da annabi ya tsara shine qa'ada yadhkurullaha. Annabi ya ce man sallal fajr fi jama'a. Kaga ya gwada cewar ba a zikirin safe sai bayan sallar asuba, sai an gama sallar asuba. Qa'ada yadhkurullaha, sai ka zauna kai zikirin Allah hatta tatlu ash-shamsu, sai rana ta bullo. Babu wani abin da manzon Allah ya ɓoye, abin da annabi ya taho da shi a bayyane yake. Saboda haka lokacin zikirin safe baina subhi wa tulu'i shamsi, tsakanin gama sallar asuba da bullar rana. Yaushe ake zikirin yamma? Bainal asri wal gurubi, bayan an gama sallar la'asar kafin rana ta ɓuya. Ya ba da hujjoji na ayoyin Alkur'ani kuma gaskiya ne. Kamar misali Suratul Ahzabi aya ta 41 zuwa 42, Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kaseera. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikirin mai yawa. Allah ka samu iya. Kaga wannan Allah ke kiran, ya nuna maka yawan zikiri abu ne mai falala. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Sai ya ce wa sabbihuhu bukuratan wa asila. Ku yi tasbihi ga Allah a bukura da kuma al'asil. Waɗannan kalmomin da za mu yi mu samu fassararsu. Al'imamul jauhari ya ce huwa alwaktu ba da al'asar il maghrib. Idan aka ce al'asil, tsakanin la'asar da magriba shine al'asil. Ya ba da dalili da aya ta 55 ta suratu Gafir: fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li zambika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Al ibkar shine awwalun nahari, daga fitowan alfijir zuwa bullowar rana, wanda shi ake kira al ibkar. Idan aka ce al ashiyyu fa akhirhu, ƙarshen yini, daga lokacin da rana ke ɓuya. A suratu Qaf aya ta 39, nan ma Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika. Mai Allah ya ce? Qabla tulu'i shamsi. Magana ta kare, kaga an gama warwarewa. Allah ya ce ma Annabi Muhammad: sabbih bihamdi rabbika, ka riƙa tasbihi kana godiyar Allah a yaushe? Sai ya ce qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta bullo. Sai ya ce wa qabla gurubi, kuma kafin rana ta buya. Kaga an samu lokacin zikirin safe da na yamma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kafin rana ta bullo kuma kafin ta buya. Wa min al-layli fasabbihu adbara sujudi. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa hadha tafsiru ma ja'a fil ahadisi. Saboda ka Allah da kansa ya fassara mana lokutan da bayanin su ya zo a cikin hadisai. Man qala kaza wa kaza hina yusbihu wa hina yumsi. Idan annabi ya ce wanda ya karanta kaza da kaza da safe, wanda ya karanta da yamma, to Allah ya fassara mana yaushe ne safan, Allah ya fassara mana yaushe ne yamman. Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Kaga in kana neman sanin lokaci, Allah ya bayyana. Wa anna mahalla hadhihi al-azkar ba'da as-subhi wa ba'da al-'asr. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce saboda haka duk wani zikiri wanda ake son a yi da safe, to ana yin sa ne kafin rana ta bullo. Duk wani zikiri wanda ake yin sa da yamma, ana yin sa ne kafin rana ta buya. Idan rana ta buya, zikirin da ake a cikin dare, zaka ji kalmar tana zuwa da allailu ba almasa'u ba, domin idan rana ta ɓuya an shiga dare. Don haka yasa zikirinta ba za ka ga kalmar yamma ba. Idan ka ga kalmar yamma, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to wannan yana nuna zikirin ana yin sa ne bayan la'asar kafin buyan rana. Kuma wannan shine abin da za ka gani cikin littafin Ibn Taymiyyah. Shi ma akwai littafinsa na zikiri mai suna Kitabul Kalimi Tayyib, shafi na 23, yayi babi shi ma kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya yayi babi a littafin sa As-Sayyib Al-Wabil As-Sayyib, haka shi ma yayi babi a littafin sa Al-Kalim At-Tayyib, faslun fi dhikri Allah ta'ala tarafayn nahar. Sai ya ce al-asil, Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗa a suratul Ahzabi: ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Menene al-asil? Sai Ibn Taymiyya ya ce ma bainal asri ila al-maghrib, tsakanin la'asar da magariba shine al-asil. Ya kawo misalai daban-daban da ayoyin Alkur'ani, kamar misali aya ta 52 ta suratul An'am: wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi. Al ghadati wal ashiyyi.
Yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ka kori mutanen da suke addu'a suna roƙon Allah safe da yamma. Idan aka gama sallar asuba mutum ya zauna a masallaci, ba sai ka je yana addu'a ba, ai abin da ya zauna da shi a masallaci kwaɗayin rahamar Allah ne. To waɗannan su ne Allah yake so. Allah ya jinjina ma duk mutumin da zai zauna a masallaci yana ibada, saboda darajarsu mala'iku ma addu'a suke gare su. Duk mutumin da zai zauna a masallaci yana zikirin Allah ko yana addu'a, wallahi mala'ika yana taya shi addu'a, yana roƙa maka gafara, Allah ka gafarta ma wani, Allah ka gafarta ma wani. Kaga ya zauna a masallaci saboda neman yardanka. To shine ya ce ai wannan kalma ta al-asil tana ɗaukan ma'anar ma bain al-asr ila al-maghrib, lokacin da ke tsakanin la'asar zuwa magariba. Wal ashiyu wal ashiya akhirun nahari. Kalma ta al-ashiyu ƙarshen yini. Al-imam al-Azhari ya ce ya qa'ul ashiyu ala ma bain zawali shams ila waqti ghurubiha. Kalma ta ashiyu ita ce take da faɗi tun daga azahar har zuwa ɓuyan rana, ana ce mar al-ashiyu. Al-ashiyu wato yammaci. Kalma ta yammaci tun daga azahar, tun da rana ta karkata har zuwa ɓuyan rana ana kiranta haka. Amma al-asil, idan aka ce al-asil, daga la'asar zuwa maghrib. Saboda haka zaka ga kalmomin sun zo kashi-kashi a cikin Alkur'ani. Kan misali a suratu Maryam aya ta 11, fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Annabi Zakariya ya fito yake gaya wa jama'arsa, ku riƙa tasbihin Allah safe da yamma. Sai Allah ya kawo kalmar al'ashiyu. Al'ashiyu yana ɗauka tun daga zahar har zuwa al'asar, har zuwa maghrib. A suratu Hudu aya ta 114, Allah madaukake cewa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Idan ka ce tarafayin nahari, gefe biyu na yini, wannan shi yake nuna maka albarkan waɗannan lokuta. Kaga kenan farkon yini da ƙarshen yini suna da albarka. Allah ya ce wa zulafan min al-layl. Haka nan kuma idan mutum dare ya tsala ya tashi yayi ibada, sai Allah madaukake ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ka samu na cikin masu zikirinka, zikiri na ƙwarai, ka karɓi ibada muka gafarta mana kuskuren mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.